Sautul Qur'an.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
Assalamu alaikum. Ɗalibai, ana ba da umarni a kan ku yi haƙuri ku saurara. A mai martaba Sarkin Hausawan Tingno ya gabatar da ni a kan cewa in yi magana a madadin shi, ba yadda zan yi. Idan aka baka umarni, shugaban ka ya ba da umarni, wajibi ne ka bi. To, ‘yan uwa musulmi, a wannan zama Sarki Hausa yana mai farin ciki, yana kuma mai godiya ga wannan makaranta wanda ta tsaya da kafanta, ta samu ta kawo wannan lokaci. Ina jin na karanta a cikin wani takardansu, wannan sauka shi ne na 21, ba na samu kuskure a rubutu da takardu ba. Ok, na ɗalibai 21. To sai ina gani a faɗin Tingno ba mu taɓa samun haka. Saboda haka nan, ‘yan uwa, wannan shine abin da ake buƙata da haɗin kai. Wannan shine ake buƙata da cewa shine ci gaban al'umma musulmai. Duk wani ci gaba idan ba ƙarƙashin ilimi yake ba, ci gaban ya zama ci gaban banza. Saboda haka Sarki Hausa yana farin ciki da wannan. Sannan al'umma musulmai, a bakin madadin bisa ga ya wakilta ni, mutane su kasance masu haƙuri da juna. A riƙa haƙuri da juna. Sannan Ƙur'ani ba shi da wani aƙida. Ƙur'ani, aqidatul Qur'an lugatul arabiyya. Aqidan Alƙur'ani shine kalma ta Larabci. Saboda haka mu kula da wannan, mu kula da kuma 'ya'yanmu. Sannan ƙara kaɗan, shine Annabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yake cewa al-ilmu, sai ce yu'ta wala ya'ti. Ilimi kai ne zaka je masa, ba zai taɓa zuwa maka ba sai ka je masa. Ko a gidanka ko a gidanku babanka na karantarwa, dole ka ne sai ka bar ɗaki da ka yi taku, ko da taku 5 ne, ka zo ka durƙusa a gaban sai baka ilimi. Al-ilmu yu'ta wala ya'ti. Saboda haka a taƙaice ina gaban Sarki Hausawa da bai kamata tsayawa bisa ga umarni ne. Saboda haka al'umma musulmai, mu bi ainihin umarni na Allah, sharadi na farko. Sharadi na biyu, mu bi umarni na Manzo sallallahu alaihi wasallam. Sharadi na uku, sai mu dawo cikin hadis da Annabi ya ce wa in ta'ammara alaikum abdun habashiyya, aka wakilta muku mutum jagora, yayi muku umarni fi hadha al-amr la ma'asiyati Allah. Cikin wannan al'amari umarni da ya baku babu sabon Allah, fa ati'uhu, ku yi masa biyayya. Ku yi masa biyayya, domin biyayya shine cikar kamalan addininka. Saboda haka al'umma musulmai, Sarki Hausawa a duk lokacin da za a yi wani al'amari na musulunci a Tingno, zai kashe aikinsa, ya bar bukatunsa, ya zo ya zanna a fara da shi a gama da shi. Wannan abu ne mai kyau kuma abu ne na alfahari wanda mu kuma mu ma ya kamata mu riƙe duniya. Sannan har yanzu na kan magana a bisa ga jagororinmu da suke gabatarwa ilimi. Yan uwa musulmi, kada mu ɗauki ilimi kalma fanni ɗaya. Ga Malam Yusuf, ba zan manta ba, Najeriya da diploma ne ko NCE, ko ya je ya digiri na shi ma ban sani ba. To ga wani ƙarin ƙarfi da zai muna musulman Tingno. Ilimi, yau muna da ƙishin ruwa na ilimi wanda ya shafi boko. Bari ba ku wani tarihi kaɗan a yanzu gurguje. A cikin tun da aka ba ma Lamurde Local Government, ba mu samu wanda ya taɓa riƙe principal, ma'ana principal na makaranta secondary school daga Lamurde Sai a wannan shekara ko shekarar da ta gabata, shine mutum ɗaya yanzu yana cikin record. Shine wa? Shine Abdulwahab. Yanzu ya dawo Tino. Akwai ayyukan da ya kamata yanzu in za a yi, ana neman ai appointing yaran Bahaushe. Ta wani fanni za a neme su? Wallahi ko da mutum zai zo ya yi ruwan hadisai da Qur'ani, ba za a yi appointment nashi ba. Kowane department ana buƙatar ka zo da kwali kawai, ka zo ka nuna kwalin ka, sannan ka samu wannan position, sannan za ka je ka yi defending musulmai da musulunci. Amma ba ma sa hankali a nan. Saboda haka ni na ja hankali a nan. Allah ya tabbata mu yawan mu biyayya, Allah ya tabbatar mu da alheri wannan makaranta, Allah ya albarkaci. Na yi farin ciki, na yi farin ciki, na yi farin ciki. Alhamdulillah rabbil alamin.
Gabatar da gift, ya zama masu gabatowa da wannan gift ɗin suna kusa, wanda insha Allahu kamar yadda aka tsara, Alaramma Malam Rabiu, akwai gift da ɗalibai na wannan makaranta suka tanada don bayarwa. Zai za mu so malam zai ɗan shigo ta nan inda akwai buƙatar kyamara za su ɗauka, wanda insha Allah kuma a tsaye za a bayar da wannan gift ɗin, wanda Malam Bello shi yana ɗaya daga cikin malamai na wannan kusa don ɗaukan wannan hoto. Za su kallo nan, za su kalli arewa don kyamarorin sun fi kyau ta arewa. Malam Bello, za ka baiwa Malam Kamis. Malam Koko, za ku haɗa hannu ku miƙa shi. Yawwa, masu kyamara suna bayarwa yanzu. Mara biyu zai kalli kyamara ɗauki hoto don masu hoto suna ɗauka don tarihi. A ya karɓi wannan gift ɗin, Allah ya saka da alkhairi, ya ji daɗi kuma mun ji daɗi gaba ɗaya insha Allah. A shikenan, insha Allah malam ya karɓi wannan kyauta ɗin. A insha Allah malam zai magana.
Za su ba ma 'ya'yansu kyauta wanda suka ɗan shirya haka insha Allah. Na san akwai Khadija Adam wadda ta shirya za ta ba ma yaranta kyauta a wannan muhalli ɗin. Idan tana kusa ya ta matso kusan, ta fi kowa yara da yawa a ciki. A Malam Malu ne kadai ya fi ta yara da yawa a ciki. Ita tana da yara huɗu, Malam Manu yana da yara biyar a ciki. Amma hudun ɗin kuma na 'ya'yan Malam Manu ne a ciki. Sun shi ne kadai ya fi ta yara a ciki. Insha Allah za ta zo ta mika kyauta. Za mu fara da Zainab Usman, ita ce babbar. Masu kyamarori sai su zo ta nan.
Ita dai ta dawo ta nan. Kai, dala ku bari mu yi guda ɗaya.
In aka yi sai ka tura muna.
To, saura hoto.
Ali Muhammad.
Za a yi hoto, ku tsaya.
Insha Allah. Ta yi hoto. Ehe. Sai Hawa'u Usman, ita ce mai bi mata.
Dan matsa shi su.
Salawat. Humma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Sai Yusuf Usman.
To, arama wa arama ya.
Salawat. Humma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Sai na ƙarshe Aliyu na yi.
A'a. Aliyu na yi kuma.
Salawat. Humma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Insha Allah. Sannan akwai Umar, shi ma zai. To, salawat. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Alhamdulillah, muna godiya
Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da wannan dama da gudanar da wannan saukan Alƙur'ani mai girma. Muna godiya ga al'umma, godiya mara iyaka. Allah shi ne Da farko muna godiya ga shi mai martaba Sarkin Hausawanmu, Allah ya saka da alheri, Allah ya tsawaita rayuwa, Allah ta'ala ya ƙara lafiya.
Allah ya mai da yaran, a mai da yaran nan ba.
Na biyu, muna godiya da dattijonmu a wannan gari, Baba Bala, wanda a duk inda ake haraka na addini za ka ga ya kasance a wajen. Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ya ƙara masa lafiya da nisan kwana. Sannan muna godiya ga shi liman Malam Muhammad Mahmud da liman Malam Awwal da kuma ciyaman na Muslim Council Alhaji Adamu Rayya da manya-manyan alarammomi kamar alaramma Malam Rabiu, alaramma Malam Mutari da sauran alarammomi da suka rufa musu baya. Sannan godiya kuma na musamman ga babban shehunmu na wannan gari, Shehu Malam Abdullahi, da muridai da duk suka rufa masa baya. Allah ya saka kowa da alkhairi. Muna godiya ga na'ibi, Allah ya saka da alkhairi. Muna godiya da sauran mutane da Usman Alhatu, aminanmu a ko'ina. Kai jama'a dai kawai kowa da kowa mun gode masa. Yadda kuka ba mu zumunci, muka gayyace ku, kuka bar ayyukanku, kuka zo kuka kasance tare da mu a nan, maza da mata, yara da manya, Allah ya saka wa kowa da alheri. Kuma Allah subhanahu ta'ala ya saka mana da aljannar firdausi. Sannan muna kuma roƙon Allah ta'ala albarkacin wannan haɗuwa ya ƙara mana tattalin arziki a wannan gari, ya ba mu lafiya da zama lafiya, ya kare mu, ya kare mana mutuncinmu da addinin mu da mu da iyalanmu. Wanda yake da damuwa a addu'an da za a yi, Allah ta'ala ya yi masa damuwansa. Wanda yake da buƙata a addu'an da za a yi, Allah subhanahu ta'ala ya biya masa bukatarsa. Akwai wani bawan Allah, ɗan uwanmu ne, abokinmu Malam Talatu, akwai jarrabawa da abun nan ba sai na faɗa ba, shi ya sani. Malam Karimiya, Allah subhanahu ta'ala ya fada maka haƙƙinka a cikin waɗanda suke nema za su zalunce ka. Allah ta'ala ya dawo maka da haƙƙinka a hannunka alfarma Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Kowa ya sa niyyarsa. Allah ya fi mu sani damuwar mu, ya fi sani alkhairin mu. Za mu baiwa ainihin wanda zai rufe mana da addu'a a gabatar da shi. Mun gode a madadin dukkanin ɗan uwa da muke tare da su a wannan wuri da kuma ɗan uwanmu gaba ɗaya na wannan gari. Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Mun gode, mun saurari bayanin godiya daga bakin shi wannan shehi namu Malam Manu, Allah ya saka da alkhairi. A ƙarshe sai addu'a na rufewa na wannan karatun Alƙur'ani mai girma daga bakin imam namu, Imam Awwal, wanda shi in yi mana addu'a shi kenan kuma an sallami kowa da kowa. Insha Allah sai Allah ya sa mabaɗi kamar haka mu sake dawowa don gabatar da wani sauƙin Alƙur'ani mai girma. Sai a sa niyoyi da buƙata kamar yadda Malam Manu ya faɗa. Duk wanda yake da wata buƙata ya sa, ya ɗaga hannayensa, Allah ya kwaranyo wannan albarka ɗin a cikin hannunsa don Allah biya mana buƙata da kuma ruwan sama da muke so Allah ya kawo mana mai albarka insha Allah.
Sallu ala nabiyil karim. Mu karanta qul huwallahu kafa uku muka wata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu karanta Falaki da Nasi, dukkan sharrin Allah ka tsare mu. Fatiha, alam nashraha, bukatun mu da kai, dukkan bukatun mu Allah ka biya mana, dukkan wanda yake da buƙata ya sa ne Allah ta'ala ya biya mana. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر لكل جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات.
اللهم إنا نسألك رضاك ورضا نبيك ورضا أشياخنا ورضا علمائنا يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك إيمانا ورزقا واسعا وعلما نافعا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا وصبرا جميلا والنجاة من النار يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك خير الدعاء ومنك إجابة يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك إيمانا ورزقا واسعا وعلما نافعا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا وصبرا جميلا والنجاة من رب العالمين. اللهم إنا نسألك خير الدعاء ومنك إجابة. اللهم إنا نسألك خير الدعاء ومنك إجابة. اللهم إنا نسألك خير الدعاء ومنك إجابة، ونسألك من كل خير سألك منه محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من كل شر استعاذك به محمد رسولك صلى الله عليه وسلم. اللهم ارفع عنا الجهد والجوع والعري وكشف عنا من البلاء يا رب العالمين، ما لا يكشف غيرك يا ذا الجلال والإكرام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.